Muhammad Suraji da mai ɗakinsa Hajiya Zinatu Adam Suraji su ne suka ɗauki nauyin gina wannan rijiyar a matsayin sadakatu jariya ga iyayensu marigaya, wato Alhaji Umar Danbaba da Hajiya Adiza Yahya. A nasa jawabin, shahararren dan jarida kuma dan kasuwa wanda aka fi sani da Alhaji Papa Angola ya yi gajeren jawabi akan dalilin gina wannan rijiyar. Ya yi wannan jawabin inda yake cewa:
Dalilin mu zuwa nan yau, mutane da suke nan Nsawam Central Prison a ƙarƙashin jagorancin Imam wanda yake Medium Prison, a ƙarƙashin jagoranci imaminsu Imam Muktar, sun zo da kara daga Accra cewa suna nema a gina musu rijiya wanda zai sha da waɗanda ke zuwa school da wanda ke aiki nan. Sai na kai kara wurin DCOP Suraj, sai ya ce ba damuwa, ya ɗauki nauyi zuwa ga mahaifin shi da mahaifiyan shi da shi da matan shi. Wanda zai jagorci budewa shine National Chief Imam Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu. Haka kuma aka nemi shugaba commander wanda yake shine kwamandan 'yan prison duka baki ɗaya, shi ma ya zo nan bai jima ba. Sunan shi Ali Ababio, shine new commander na wanga gidan sarka da ke wato Eastern Region baki ɗaya. Kan haka dalilin zuwan mu kenan.
Bayan wannan jawabin, sai limamin limamai na ƙasar Ghana, Sheikh Dr. Professor Usman Nuhu Sharubutu, da tawagar da ke yi masa rakiya ya jagoranci bikin kaddamar da wannan rijiyar a gidan fursuna na Nsawam Medium Prison. Ya yi addu'a kafin gudanar da bikin kaddamar da wannan rijiyar, kuma ga addu'ar babban limamin ƙasar Ghana kamar haka.
اللهم يا مدبر الأكوان بتدبيرك دبر لنا كل خير ورشد وفلاح. يا ميسر كل عسير يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا في ديننا ودنيانا بسر إنا أنزلناه في. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك
رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. Yanzu inda muka kai, tunda an gina rijiya kuma an ajiye polytank wanda za a yi amfani da shi, yanzu za mu nemi Alhaji Suraj da Imam da commander su da su buɗe. Open this one.
التكبير، التكبير، التكبير.
Open the water.
الله أكبر، الله أكبر.
Shi Alhaji Suraj, wanda shine ainihin wanda ya gina rijiya.
Allahu Akbar.
Da yake nuna godiyarsa a madadin fursunoni na Nsawam Prisons, limamin gidan fursuna na hukumar kula da gidan fursunoni a ƙasar Ghana, DCOP Imam Mukhtar da DOP Samuel Owusu Amponsah, sun bayyanar da matukan farin cikinsu da cewa wannan taimakon ya zo a lokaci da ya dace, inda ya yi karin haske da cewa suna bukatan karin irin wannan taimako daga al'umman musulmai da sauran al'umma na ƙasar Ghana. Ya yi karin haske inda yake cewa:
I'm very grateful this afternoon. But before I say anything, I want to stand on behalf of the Director General of Prisons in the person of Mr. Isaac Kofi Ejiri. I want to thank my old brother, DOP Samuel Owusu Amponsah, and to thank, on behalf of the inmates, to thank DCOP Alhaji Suraji for this wonderful donation. In fact, it's going to go a long way to help us.
Madadi shugaba wanda yake na prisons baki ɗaya da ake kiransa Director General Isaac Ejiri, da kuma wanda yake shine in charge na Eastern Region wanda ake kiransa Deputy Director of Prisons Kweku Ababio Ali.
Sa'an nan kuma former director, former deputy director of prisons, wanda yanzu ya zama director of prisons wanda yake in charge of operations, wanda ake kiransa Amponsa. Ina sai madadinsu da kuma mutanen prison duk baki daya, ina gode ma Alhaji Suraj, kuma ina gode ma Alhaji Papa Angola, sa'an nan babanmu kuma kakanmu National Chief Imam da ya zo ya bude mana wannan ruwa. Wannan sadaka gudananniyan da aka yi, sadakatu jariya, Ubangijinmu Allah ya sa ladan ya kai ma iyaye wanda yake na Alhaji Suraj, wanda yake ya yi wannan sadaka domin ya kai zuwa gare su. Sa'an nan shi Alhaji Suraj kuma Allah ya kiyaye shi, Allah ya rufa mai asiri. Sa'an nan kuma na doki wannan dama kuma in ce ba karshe ke gaba, har wa yau muna neman taimako. In dai muka zo muka buga kofa, a amsa mana, in ya so a taimake mu.
On behalf of the Director General, I say big thank you to my father. Always is my father. When I was at Kumasi, he came to help me and he sank a borehole for me and gave me 20,000 Ghana cedis to send the water into the yard. So it has not come as a surprise. This is the second time he has done this one for us.
A nasa jawabin, DCOP Suraji, a yayin hiransa tare da wakilin sashen labarai na Gaskiya Plus, ya gode wa Allah da samun wannan damar tare da goyon bayan mai dakinsa na baiwa fursunoni na Nsawam wannan taimakon.
Alhamdulillah, duka dai mu kanmu ne. Ma dedicating to my parents, babana da mamana. Muna da 'yan waye da yawa prison nan. Waɗansu ma prison da suke nan, abin da ya same su maybe rashin ɗaukan lawyer, maimakon a bashi wata 2 ko bakwai biyu, maybe shekara 3, 4 suna nan. Akwai waɗansu kuma da suke nan bai ma samu taguwa na kirki addinin Musulunci da shi, wani ma abincin bai san su. Sai yasa ina kira ma 'yan wayenmu a yi kokari a waiwai nan. Muna nan muna zuwa muna ziyaransu, da Allah kalamai mai daɗi ya iya ya bar su ko muka hankalinsu fahimci abin da suka yi da ya kawo su waje. Kuma ina ga muna zuwa muna ba kawo taguwa da abincin kaɗai ba, mu kawo malamanmu, mu kawo lauyoyinmu. Yanzu musulmai muna lauyoyi da yawa. Mu 'yan sandan da kanmu mu zo mu zama da su, mu ga wani irin matakai ya za mu ɗauki, mu duba yadda za a yi in sentence da aka yi ne bai dace ba. Ga Justice Tanko, alhamdulillah, Supreme Court, da ikon Allah za mu taimaka in sun dawo, kuma mu duba yadda za mu yi mu samu taimaka musu. Wani aiki kake yi ko wani abu ne kai ne ka shiga kurkuku, wani taimakawa za mu yi. Ina ga waɗannan mu kira nake musulmai, jihadin kenan.
A ƙarshe, limamin limamai na ƙasar Ghana ya yi wa jami'an da ke aikin kula da gidajen fursunonin ƙasar Ghana addu'a na kiyayewar Allah da kuma shiryansa a yayin gudanar da ayyukansu.
Alhaji Suraju da ya yi wanga rijiya, shi kuma ne Director General in charge of operation, Ghana Police Service. So two operations. So shi a takbir, a takbir, yes.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Nsawam Prisons.